Pokaże swój geniusz.
Jose Sosa. Madryt trzyma się za głowę. Trzecia doliczona minuta dobiega końca. Modric. Dośrodkowanie, strzał!
Yawa, yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa?
Celebration muke mana. Mun ci ƙwallo. Ya haƙuri, ya haƙuri Allah.
Wani kuma? Shine kuke wannan ihu duk kuka firgita ni ina bacci na fito kamar wata mahaukaciya.
Ke zo ki zauna ki kalle da maza suke gidan ba.
Ina tsare ni da kallon bal.
Ke wato mu aikin banza muke kenan wallahi tunda kika faɗa ka sai kin zauna kin yi kallon nan. Zauna.
Ina ni ina zuwa.
Zauna na ce dawo nan.
Ta ina zuwa.
Mu club din namu gaskiya mu ta masu hankali ce saboda mu ba mu irin wannan celebration.
Allah ko?
Allah wallahi.
Kai kuma ka ji da ita ciwon ajali a dan yatsa.
Kalla.
Amma kai da gani kai da kanka kai ka san cewa rib ne wannan.
Yau tarihi na zai canza kanka wallahi.
Allah.
Duro nawa muka buga?
Duro uku.
Ni wallahi na magaji da kallon bal ɗin nan, chatting ɗina zan yi kawai.
Foul ne a wajen?
Ba wani foul. Wallahi ba wani foul a nan ba. Kawai alamun nasara ce ne.
Foul a wajen.
Ai mu yau babu wani abin da za mu sai dai kawai mu ce kawai a ci kowa ma. Allah.
To amma yadda aka busa kai kanka ka san ba ya adalci ba wallahi.
Na sani mana.
Kai bari in gaya ma wani abu, mun sha ajiye record a kanku. So 221 muka haɗu da kai officially. So 88 ne winning ɗinka. Alhaji yau tarihi na zai canja a kanka.
To yanzu kai da kake magana relegation lokacin da kuka je relegation mu lokacin muna nawa a tebur. Wallahi ƙarya ne.
Sai kai kuma idan ka lissafa draw ɗin da muka yi bakwai ka haɗa da wannan record ɗin da na gaya ba a saman ka nake wallahi kana ƙasa. Kaɗan ka gani ba ga komai ba.
To a dinga busawa da gaskiya ba. A haka ake so.
Ga ta taho ta taho ta
Yanzu wannan ba wannan yanzu ba ƙeta ba ne.
Yo da foul a wajen? Ba wani foul a wajen.
Tsakani da Allah bai taɓa shi ba.
Kai baka fi biskiyawa ba. Alhaji ka tsaya kai kallo kawai.
Kaga ba a sanin macito wallahi sai miya ta ƙare. Minti nawa ya rage a tashi? Ka tsaya kai.
To ba gashi yana faɗa ba. Ka ce tarihi ya maimaita kansa kenan.
Tafiya.
Ki kika yin farasin ɗina. Kan muna zaune. Za ki tashi ki je ki sako wani hijabi ki shigo. Wannan wani irin abu ne. So ki abokan su riƙa tunanin cewa ban yarda da ke ba kuma akwai wani abu zargi haka tsakanin mu. Ai bai kamata ba.
Kai haƙuri don Allah ban san zai ɓata maka rai.
Gaskiyar magana ita ce ni ba na son mutum mai zargi ko kuma mutum da zai sa a riƙa tunanin cewa akwai zargi. Wa'annan abokan nawa da ke gani. Tun muna ƙanana muke tare da su. Babu wani hijabi tsakanin su. Kai ko Sani da ke gani na da aure da a ce a gidansa ake kallon bal ba zai yi wani abu ba, ba zai daɗa ba zai amince da ni ya shiga gidansa in kallo.
Kai haƙuri don Allah ya da za a sake. Ya na kanka yau tun da safe ka tashi kana kallon tsohon wasa.
Wallahi tsohon wasa nake maimaitawa.
Mamai kuma?
Eh.
Bayan sun cinye ku a ranar?
Sai sa nake kallon maimai a saboda huce haushi.
Haushi?
Abin da ke faruwa kawai da an cinye tim ɗinka in kana so ka huce haushi kamar sai ka ɗauko replay na inda ka cinye wannan tim ɗin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah mana.
Ina ta sallama tun a waje ka ka ansa.
Kai faɗin rainin wayo ne. Nan ba gidanka ba ne?
Ina kwana?
Ina gajiya.
Na gajiya.
Amarya ba ki laifi.
Dama kuma ta kuce ba.
A haba.
Ta zama ƴar basa yi.
Yar basa ce? A lalle ta yi farin zaɓi. A eh mana. Mun yi abin nan aiki.
Bari in je in abin nan kai ma ya ishe. In sako hula da su.
Okay. Amma me yasa kike son Barcelona?
Saboda kun fi su iya wasa sannan kuma ba ku da hayaniya. Amma kuma ya ce sun fi ku tarihi, ya aka yi haka?
Ke wannan zancen tarihi duk wanda ne. Ana maganan yanzu bal ta yanzu ba ta da ba. A lokacin fa da Wando ma wajen gwiwa suke sa. Kin gane? Kuma wannan zancen tarihi din ma duk da ke ga sannan hankali zan gaggaya miki su ma na lagon su, so da idan yi maganin kima kin san an san da zaki bashi.
Kaga wannan tafiyar ta sake tasowa ko?
Yaushe ne?
In a few weeks wallahi.
A to Allah ya nuna mana.
Amin. Abu ɗaya ma nake so da kai da Allah, ina so ka dinga ɗan zagaya gidan, sannan kuma ka dinga taimakawa wajen kai Hadiza asibiti, ka san ba ta kula da lafiyarta.
Gaskiya ne. Na lura ma ta fara kamuwa da son kallon ƙwallon ƙafa sosai su.
Ai ni har mamaki take bani wani lokaci idan ta buɗe baki tana faɗan wasu abubuwan a kan bal, sai in dinga tunanin ah to ina take sanin wa'annan abubuwan.
Eh to ai babu mamaki, ina ga zama na yau da gobe a nan take ɗan jin wasu abubuwa.
Haka ne. Ta zama cikakke ƴar basa.
Za ta dinga jin wasu abubuwan ma daga waje na ai. Na Barcelona. Eh zan dinga gaya mata. Ba komai.
Ha, ya kuka kalli wasan jiya? Ku da kanku kun san na ba mutane kashi.
Ai ku yara ne ya ci. Kuma wasan ma da kake magana akai, ai kawai fashi akai.
Ku dai ba za ku fasa ba, kullum haka kuke cewa. Na kasa gane mu.
To ai bari an gaya maka. Duk abin da za ka yi mana yanzu, mun yi maka ɗaransa a baya. Kuma ma bari ka ji, ba ku isa ku rama abin da muka yi muku.
Kai ki damu ne, ka san matsalanka. Duk lokacin da ake magana ta live ta wannan season sai ka taɓo mana maganar tarihi.
Shi nake so in sani.
Ba maganar tarihi ake ba da Allah. Ba.
Alhaji ai tarihi ba ƙarya ba ne. Wallahi tarihi ba ƙarya ba ne. Ai an riga an karya alƙadarinka, idan ka isa ka danne wani rukun ka danne.
To shikenan. Kai wasu abubuwan kai ba gani kai a takarda ko gaya ma akai ba. Maganar tun lokacin da ake sa wando daidai nan. Ka tsaya zaka ce maganar tarihi, ka yi considering abin da live yake faruwa a wannan season din. Kuma banda ma dan wasa na ya ji ciwo, kai ka isa ka ce za ka yi magana?
Kafin ɗan wasan ya zo, wani rekod nake da shi a kanka? Winning ɗinka so 88 fa na gaya ma.
Ahmad, ya na kai ka yi shiru ba za ka yi magana ba ko baka iya hayaniya ba ne?
Ba ka ba.
To ni me zan ce?
Au, wato mu hayaniya muke kenan. Kin ci abinci. Ina gaya ma, alƙadarinka na gama karya ma sai dai kai haƙuri.
To amma kai a league ɗin gida kake magana, Champions League fa ya na ma a Champions League.
Yo wai kana magana ya kai mun a Champions League. Alhaji, ina gaba da kai na fi ka record. Ba ka saka haɗa kanka da ni wallahi.
To yanzu kai sauran record ɗin kai ka gani da idonka.
A'a, yo ga abu a rubuce.
Labari aka baka yi. A'a.
Tarihi ai ba ƙarya. Kai ba yanzu kake gudun tarihi dan kaga ana.
Kula da mata farilla ne, kula da mata farilla ne, kai kishin ta wajibi ne, kai kishin ta wajibi ne.
Abokin mijina yau ya shiga raina, ina zan sa kaina, ya zan yi da raina.
Duba wannan yanayi, duba wannan ra'ayi, babu tsari ciki.
Wannan wace ce aka ta turo min da request? Hello? Don Allah wace ce ke?
Sunana Kubra, ni 'yar Barcelona ce.
Lalle ki ce 'yar gida ce, amma don Allah ina kika samu pin ɗina?
A profile ɗinka na Facebook na ga kai masu foton mu ne, shi yasa na yi requesting ɗinka.
Ina hotonki? Na ga babu komai a DP ɗinki.
Ok, gashi nan na turo maka.
Wow, you are very very beautiful. Nice to meet you once again. Kubra, yaushe za mu haɗu ne?
Gaskiya na matsa na sa ƙwayoyin idanuna a kanki a zahiri.
Me kake ci na baka na zuba ne?
Ai lalle baki sayar da na matsu ba ne, kawai ki bani lokaci.
Ba a cika bari na na fita ba ne, amma duk lokacin da zan je wata anguwa zan sanar da kai don mu haɗu. Ni ma na matsu na ganka, ƙila ma fiye da yadda kai ka matsu.
To amma ya kamata ki gaya mini inda gidanku yake, ta yadda duk ranar da na matsu sai na je na kalli ƙofar gidanku ko na ji sanyi a cikin raina.
Da gaske?
Har cikin raina, Kubura.
To Allah ya bar mu tare.
Amin amin. Yaushe za mu haɗu?
Zan je gidan hoto sai mu haɗu a can ɗin.
Yaushe kenan?
Zan sanar.
Wai chatin kake da wannan yar baka gidan?
Kai, wa ya gaya ma ita? Na san Sani ne ɗan tsurku ko?
To wallahi ka daina wannan chatin din, idan ba haka ba zan ƙwace wayar.
Haka kike tunani?
Da gaske nake fa wallahi.
Ai ka gama, wallahi kayan mun baki. Dan ta ce ita wai yanzu ma dan ba ta mintuna ta ƙarasa wani aiki za ta kira ni. Wallahi kayan mun baki.
To. Ke kuma ya baki jesin yan bakin gida?
Tambaya abokinka.
Au. Wai jam'iyyar taku yanzu har ta kai haka?
Tsaya kallon ruwa kwaɗo ma kafa.
Malam Ahmad, ya wasa, mutanen fa ba magana.
Ai na zaci jam'iyyar taku da ke da mai gidan ɗaya, ashe kin gudu kin bar shi, kin ga abin ba sauƙi ko?
Kai, ba zan iya ba, kullum ba nasara sai losing. A'a.
Kaga. Kusan abin da kuke tattaunawa a wannan usus ɗin taku. Ba na son munafunci.
Of the Bernabeu. Cristiano Ronaldo, who with his penalty in the first half, has now scored in his last 11 matches.
Ai idan na ci wasa yau akwai fati. Wallahi.
Haba Alhaji, kalli possession da Allah, kalli possession.
Haba Alhaji, wani possession? Kawai in zaka ci ƙwallo ka ci ƙwallo. Amma kana wani magana possession?
Mathieu.
Ai na gaya ma ai.
Ramos ne ya cuce mu wallahi.
Marcelo.
Kalli replay da Allah.
Forward by Isco for Benzema.
Wannan goal din sai ta shiga goal of the week.
Marcelo.
Dole ne.
Has anybody covered more ground than Marcelo today?
Allah wallahi.
I'd be surprised.
Dan uwa, kaga mun fara da iyawa faya, kaga wannan.
Again, he was coming forward in
A'a Allah, ai ba a magana.
Kinga.
the centre forward position.
Yanzu ba aka fara wasan nan. Saboda ki kwanta da hankalinki, za mu farki. Allah ya.
Ko ina a ci ma ni fa ba damuwa ta bace.
And you have to say, fourth Real Madrid goal looking more likely than a second
To ai kai matsalar rashin alƙibla.
Ka nan kuma ka bullo?
Barca goal right now.
Eh.
First of all, go down low, go down low.
Cross Ronaldo.
First of all, go down low, go down low. Mashiwawa, go down low, go down low.
Brilliant stuff again.
Go down low.
Modric from the outside. Is he going to run it to Mathieu? No, he decides to drive it across towards Ronaldo.
Mun farke. Ai biki ga komai ba yanzu aka fara.
Amma Puyol banza ne wallahi tallahi.
Another vital touch from Mascherano. Isco.
To banda kai da abinka dama wa'annan tsofaffin yan bayan naku za su iya riƙe Christine ne?
Isco tackled by the Argentine Mascherano, who fortunately for Barcelona is having a strong game.
Wa, ai dan yana da injury ne Alhaji. Kalli ba. Kalli position mana.
Mun riƙe ai yanzu ya dawo hannun mu.
A ragewa kai ai.
Wasa ya dawo hannun mu wallahi.
A ya dawo me?
Roberto finding Neymar.
Ya dawo me?
Ya,
Shi da
Nicely
kin je kin sha
Alves zuciyar
played by Neymar for
zobo ne?
tsiya wallahi.
Rakitic.
Dan ki rage tension kar zuciyarki ta buga.
Messi now.
Kai!
Kai jinin ki ya hau?
Messi still.
Iniesta Alhaji, Alhajin ƙwallo yana rabawa.
It's just not coming off for Leo Messi at the moment.
Yana raba me?
Hello.
Amma ina fatan ni ma za ka yaba da kyawuna yadda ni ma na yaba da kyawunka da kuma halinka.
Ai daga ji na san kima ba abar yau ba ce. Tunda kotunan ki sun yi nuni da haka. Kin ga yanzu da yaushe za mu haɗu?
Zan so a ce ka zo dinan da muka shirya na samun nasara akan wasan da aka yi.
Kash. Sai dai gashi an gayyace ni a wani wajen. Amma dai na yi miki alƙawari next time zan amsa gayyatar ki.
To na gode, sai mun haɗu.
Ni ma na gode.
Abokin mijina yau ya shiga raina.
Ka san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Ka san cewa har yanzu yarinyar nan ba haɗu da ita ba sai ka ce mara gaskiya.
Ai ko ya kamata ku haɗu. Saboda kaga har yanzu ma baka san kowa ce ce ba.
Gaskiya ne, amma ni abin da na kasa ganewa shine na rasa ta yadda zan bullo abin saboda kullum walawala take mu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi. Kawai dabara za ka mata, idan ka mata dabara ka gano inda take zuwa, tunda ka ce wajen ɗaukan hoto ne kana zuwa kana zuwa har sai ka gane inda za ka yi. Saboda ni ka ina ganin hakan ma ɓata lokaci ne, sai ka ce ba namiji ba kuma ɗan zamani.
Gaskiya ne, hakan za a yi.
Uwa, ka san me ya kamata yanzu ne? Idan na sauke ka gida zan wuce.
Ba matsala.
Ka san mata akwai tsawwalawa gaskiya.
Ga kai kuma kamar ɗan kaɗai.
Ah.
Kai, wannan ta fi gaskiya ta fi ka kyau.
Allah na fi ki kyau. Amma wa ya fi kyau? To a.
Kubra ya ne? Ina gajiya.
Kace?
Kubra. Ahmad ne. Amma abin da mamaki saboda yawancin mutane suna gaya mun ban da bambanci da mutum.
Kaga malam, gaskiya ka tashi, ba wanda zan aura yanzu.
Ba ki gane ni ba? Ba za ki gane ni.
Ka gani ba wayarta kake kira ba.
Hello, Kubra. Wa alaikum salam. Kina ina? Kamar ya kina gida? Bayan ga kina ganki a gidan hoto.
Yawa ni nazari magana ne, kula da shi farilla ne.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Farilla ne, kula da mata farilla ne, kai kishin ta wajibi ne, kai kishin ta wajibi ne.
Abokin mijina yau ya shiga raina, ina zan sa kaina.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Ahmad.
Na'am.
Har ka shigo?
Wai wallahi.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
To alhamdulillah.
Na ce kana ta min waya, wallahi makara ne, ban kwanta da wuri ba, shi yasa sai na makara.
Wallahi ai dama na mawa ne akan wata tafiya ce ta so mun ga cikin gaggawa.
To.
Eh, to ita kuma madam ya kamata ta je asibiti, da ya kamata kai ta.
Okay.
Shine ban sani ba ko za ka taimaka min ka kai ta da Allah.
A ba komai, sai kai ta.
Eh.
Sai kai ta ba.
Saura kuma idan na yi tafiya dan ƙwallon da ake zuwa ana kalla a ɗauke kafa a dina.
Zan zo. Zan zo insha Allah. Eh, to shikenan.
Bari ta fito.
Ah, ashe Ahmad ɗin har ya zo.
Eh, Hadiza, ina wuni?
Na kwana.
Ina gajiya? Ya gida?
To bismillah sai mu shigo.
To, oh, ashe kuma a shirye muke.
Mu je. Eh, ya shiga.
Yanzu ta ma wuce kenan za ka.
Eh.
To shikenan.
Oh, na yi mantuwa.
Allah ya sa dai ka ta daɗe. Dan ni ma ina ɗan.
Aure ibada ne, ga sharaɗin suna da yawa, ni nazari magana ne, kula da shi farilla ne.
Baka ce na yi kyau ba.
Kin yi kyau.
Kuma baka ji ƙanshin turaren da nake ba?
Ni kin san ma wani abu kuwa? Kin san yaushe ne wasanmu da Deportivo? Gobe ne.
Allah ya kai mu.
Amin amin. Kin san wani abu kuwa? Jiya kusan kwana ne ina kiran Kubra a waya bata ɗauka ba.
Daman kana kiranta a waya ne? Cikin dare?
Gaskiya bana kiranta, ban taɓa kiranta cikin dare ba.
To kai me yasa tsakar dare kake kiranta?
Eh, wato akwai wata yarinya ne da na haɗu da ita a gidan hoto, kamanninsu ɗaya da ita Kubra. Ko man iri ɗaya. Sai dai daga baya na gane ba ita bace, saboda ita wannan ko sani na ma bata ma sanni ba kwata-kwata.
Ko dai hoton wata ta sa a difinta?
Eh, ni kaina ina tunanin haka. Wataƙila ba ita ce a difin nata ba. Mu dai abu ne.
Abokin mijina yau ya shiga raina.
Assalamu alaikum. Kubra, ban gane me yasa kike yawo da hankali na ba. Eh? A social network muna communicating, muna magana, muna mu'amala. Amma a zahiri kuma kina ta gudu na. Kuma tabbas ke ce. Hmm?
Anya malam kanka ɗaya kuwa? Ni ban san ka ba. Ta ya zan baka fim ɗina har mu rinƙa chatting da kai? Kaga hakan ba zai yiwu ba.
Kubra, ke ce mana. For how long muke communicating da ke? Hmm? Ga pin ɗinki, muna chatting da ke, ga hotunanki, kuma tabbas ke ce, ba wani maraba.
Dan Allah dan Annabi malam ka ƙyale ni. Ka rufa min asiri, ni mata aure ce, kada ka sa aure na ya mutu.
To ko gamo na yi ne.
Ina ga gaman kai. Idan har baka ƙyale ni ba, yanzun nan zan tara maka jama'a a gurin nan har su yi maka ihu.
Dan Allah dan Annabi ki cire ni daga ruɗin nan. Ki amsa min ke ce dan Allah. Kubra, ke ce fa.
Ba zan taɓa fahimtar da kai ba, sai dai duk abin da za ka yi min kai min.
Wasila? Waye wannan?
Ni ma ban san shi ba, sai faman bibiya ta ike yi.
Kin gani ko? Wannan shine matsalar da nake yawan samu da ke. Duk lokacin da na fita da ki, sai wani ya zo ya riƙa nuna min cewa ya san ki. Saboda haka ki tashi mu tafi. Sannan kai kuma ka ci gaba da yawo kana bibiyar matan mutane, kaji? Ku ce mu.
Me ake buƙata?
Ba ni da zaɓi, ga ogata nan, duk abin da ta ce take so shi za a kawo.
Hajiya, me za a kawo?
Ka mana asu.
Alhaji ba?
Ni ai ba ni da zaɓi ba, na gaya maka ba duk abin da ta zaɓa shi ne nawa. To ya kika ga wurin?
Gaskiya gurin ya burge ni. Sai dai Allah sa abun nasu yana da daɗi.
Wallahi tallahi in kika fara cin abincin nan wurin Allah sai kunnen ki ya kusa cirewa.
Allah ko?
Ana magana ma? Wanne kika zaɓa?
Wannan.
Ke pink ce?
Ah, ai kai ne chocolate, wannan zaka ɗauka, ni kuma fig ce wannan zan ɗauka.
Ke wahala ce ba. To yaya? Ni ji har yanzu baki ce komai ba.
Ai ba zan yi magana ba yanzu sai na gama sha. Saboda kan mai magana ma ka ce santi nake yi.
Za ki yi bayani ne ba.
Allah.
Eh mana. Kin ga yanzu ke tun da ke pink ce. Kamata na ƙara mai da ke wurin Sale Yaro ya miki kwalliya. Haka ne?
Hello? Kubura, ina kika shiga ne kin bace?
Ina gida. Ka yi haƙuri, na yi rashin lafiya ne.
Iya. Amma dai da fata jikin naki da sauƙi yanzu ko?
Na warke.
A to wannan karan ya kamata ki bani dama in zo in yi dubiya in ga ya jikin naki yake.
Na faɗa maka ba a bari na zance a gida, amma mu haɗu a gidan hoton da muka haɗu mana.
Wani gidan hoto kenan?
Wanda muka haɗu wancan karan.
Ban gane abin da kike nufi.
Kai dai ka zo kamar yadda na gaya maka kawai.
To, ai da ma shirya tafiya barzahu ya kamata a ce kowane bawa ya sa a ran shi cewa a koda yaushe yakan iya tafiya. Amma dai ni ba wai dan na yi son kai ba. Zan so a ɗan jinkirta mun saboda a ce na yi aure kafin nan in aure ki.
Kai dai ka ce ka kawai ba za ka ban ba saboda kan na ja ka.
A'a, ki yi haƙuri. Yanzu mu je ki kame a baya, ni kuma in ja ki.
To shikenan mu je, sai na kame a baya, kai kuma sai ka ja ni.
Eh, kin ga na zama direban hajiya.
Ah, ni ban ce haka ba.
Mu je, mu je.
Sani. Na yi ne.
Lafiya ƙalau.
Dama yau akwai wasa ne?
Babu, zumunci ne kawai ya kawo ni.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Ya dai?
Babu komai.
Ya su madam?
To idan irin ku suna nan, wa yake zancen su wata maɗa?
Kamar ya?
Ya kuda a wajen kwaɗayi akan mutu. Kai, da gumi ya yanko mu. Da ni ko ƙiyata ma ai ba za ki sake gani.
Baki lura ina cike da farin ciki ba?
Abin da nake ta Allah Allah na tambaye ka tun ɗazu. Na ga sai wani walwala kake kamar ango.
To ai ma ba kowane ango ba ne zai samu irin farin cikin da na samu kuma ya dinga jin daɗi irin yadda nake ji.
Kai Ahmad, ango fa ka ce.
Ƙwarai da gaske, ke san babban burin mutum masoyi shine ya samar wa masoyiyarsa abin da zai daɗaɗa mata rai, kuma zai ji daɗi idan har ya yi hakan ya fahimci cewa abin nan da ya sa ta cikinsa domin ta yi farin ciki, ita kuma tana cikin farin ciki. Shi yasa na zaɓi mu zo nan ba don komai ba saboda in sanya ki cikin farin ciki.
Kai wai me yasa ka kani nan gurin?
Eh, a baya na taɓa ganin ki a nan, kuma bisa duka alamu a wannan lokacin sai na ga kina cikin shauƙi da farin ciki da annashuwa. Shi yasa na zaɓi nan.
Okay, mun taɓa zuwa nan gurin da Sadiq. Har za mu fita muka haɗu da kai ko?
Ƙwarai.
Na wani kalle ka na watsar, ne kamar ban ganka ba. Ko na tambaye ka, a lokacin ka ji haushi?
Ko ɗaya. Amma dai gaskiya ba zan ɓoye miki ba, na kwana da baƙin ciki da kuma zulumi. Amma dai daga ƙarshe na ɗauka ba komai ba ne. Yanzu dai babban burina shine in ganki cikin farin ciki, kuma kawo ki nan na tabbata kina cikin sa.
Allah sarki, gaskiya na gode sosai.
Ba komai. Ki buɗe ki ci. Ko in baki, amma da mutane. Da cewa ni har yanzu mamaki nake bisa abubuwan da suka dinga faruwa.
Dan Allah ka daina tuna abin da ya riga ya wuce.
To amma da har kike ce min ai ni ba a bari na in fito zance, a'a ba a bari na in je unguwa, ba na zuwa biki. Oh, ƴan matan yanzu.
Haka magana tawa take?
Haka ne mana.
Dan Allah bara na tambaye ka.
Tambayi mana ƴan renin hankali.
A lokacin da muka haɗu, wai haka kake jin muryata ko a baya?
Eh, gaskiya da ɗan bambanci. Amma kuma ni yanzu me ina ruwana, san ma kalwai burin maji haji ai sallah.
Dan Allah 2 minutes.
2 minutes.
Dan Allah ka yi haƙuri, na san ranka ya ɓaci ko?
Waye wancan? Shekaran jiya da na ganki tare da shi a gidan hoto. Ce min kika baki san shi ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, zan maka bayani.
Look, ba na son jin komai daga bakinki. Ashe ce makareciya ce mai yaudariya? Ni za ki yaudara? Ki fice min daga mota kawai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
A'a! Ki fice min daga mota, ba na so.
Ni kake matsawa haka?
An miki tsawa. Ke ba mutum bace? Ni za ki kalla ki har kina gaya.
Ki haƙuri. Da na san cewa zuwa na zai ja miki ɓacin rai da tashin hankali, wallahi da ban zo ba. Hankali.
Share kawai. Ni dai babban abin da nake fata a gare ka, kada ka yaudare ni. Zan iya sadaukar da komai a kanka, kuma kada ka yi da na sanin zuwa gurina.
Hakika waɗannan kalamai su ne dama nake fatan in ji su daga kan harshenki da bakinki, kuma gashi kin faɗa. Na yi miki alƙawari zan riƙe ki tsakani da Allah.
Ba kwa iya son mutum ɗaya. Iskanci kawai, duk wahalar da nake miki ina hidima da ke amma baki gani ba. Nonsense, saboda cin amana.
Madam, ya kika gani? Yau duk bakin ku yayi siki.
Billahi billahi zai canza.
Ni na tabbata a Ingila Chelsea ke ko?
Dama me kake tunani?
Kai ka san hat-trick zai ga wannan.
Waye hat-trick? Waye zai hat-trick?
Shi ke ba ya ci ba.
Waye zai Kada ku shi Allah.
Wannan zalimin rabi.
Ni fa daɗin abin fa hashiya. Zaɓin ɗaya ne ya ga wasa.
Ah, ai kai ba dan Barcelona. Kai dan Barcelona.
A to ai sun a Spain na supporting Barcelona. Ni dan Chelsea ne.
Gaskiya ne.
Kuma Chelsea kuma kayan ruwa.
Just together.
Na ruwa.
Together.
By Gerard Piqué's left arm. The referee well positioned.
Wai ya ka gani ne?
Haba, abun ba a cewa komai.
Haba Alaji, ana warwasawa.
Amma baba hat-trick zai fi mutumin ka.
To score his 14th
Eh?
Hat-trick zai.
Clasico goal.
Yes.
Ronaldo. At last, Claudio Bravo is beaten. It's the first goal the Barcelona keeper has conceded in his ninth appearance. Ronaldo gets Real Madrid level.
Wasa na kyau ba.
Goal number 16 this season for Ronaldo. He is quite unstoppable. Okay, it was a penalty, but he is just a goal-scoring machine, and you still have to put the ball on in the back of the net. It's a high-pressure penalty, but it was never in doubt.
Ai nan an fi ganin angle mai kyau.
Kai, 10 minutes ba.
Eh wallahi, 10 minutes.
Kai.
All square then. And Barcelona's invincible record has gone. They've conceded at last. They conceded three in the Champions League against Paris Saint-Germain.
Go!
Quite ropey at the back in that game. Conceded in midweek against Ajax.
Kai! Shit!
Musa bakin salati.
Kai! Amma ka yanzu wannan ba ita ba ne.
All the way past Bravo's resistance.
Ba.
Ahmad, bismillah mana.
Wasila, ina so ki sanar da ni gaskiya. Me tsakaninki da Hadiza?
Hadiza kuma?
Kin ga, ki ceci mutuncinki. Kada ki sake min ƙarya, saboda komai ya riga ya ƙure muku. Wasila, ki gane wani abu ɗaya. Idan mutum ya yi ƙarya guda ɗaya, sai ya yi dubu domin ya kare wannan ƙwaya ɗaya da yi. Saboda haka ina so in ja hankalinki. Kada ki kuskura ki ce za ki sake min ƙarya ko ki yaudare ni, saboda idona ya buɗe, ba zan sake yaudaruwa ba.
Ka gafarce ni, Ahmad. Tabbas Hadiza ƙawata ce tun muna makaranta. Mukan yawan yin chatting da ita. Nakan ziyarce ta lokaci-lokaci.
Hadiza ce ta ɗauki nauyin soyayyata da kai. A ranar da muka haɗu da kai a gidan hoto, sai ta yi min kiran gaggawa. Sai da na je, daga bisani sai ta canza ra'ayi, ta kasa faɗa min abin da ke damunta.
Ke shegiya, ya labari, neman me kike min?
Normal wallahi. Ke na ban faɗa miki ba, na je mun ɗauki hoto da Sadiq fa.
Na ji labari lalle ya riƙe wuta.
Kin ji labari? Wa ya faɗa miki?
An gano mini ke ne.
Kin so wani abu kuwa? A gidan hoton na haɗu da wani maye ya ce ya sani, wani budurwar shi ce, amma kuma ban san ko shi ya faɗa miki ba.
Wane ne shi?
Amma ban sani ba ko ɗan uwanki ne ko kuma abokin mijinki ne ba.
Ni ban san shi ba ma.
To ya aka kika san na je gidan hoto? A lokacin da zan je ba mu magana da ke ba.
Kin ga wasa nake miki, ya kike min wasu tambayoyi, ya wata jarida ne?
Karya kike, ke da ki faɗa min gaskiya.
Wani tsotsai ne yake neman shiga zuciyata.
Na me?
Shi wanda kika gani a gidan hoto shine abokin mijina, sunan shi Ahmad. Ai shine nake gaya miki na ɗaura hotonki akan DP ya gani, muke ta soyayya da ni da shi bai sani ba.
Soyayya kuma?
Eh, amma yanzu gaskiya ina tunanin ke kanki zaki iya fitar da ni daga cikin wannan halin.
Ke Hadiza, yanzu me ya kai ki jefa kanki cikin wannan hatsari?
Wallahi Wasila, jarraba ce kawai, domin yanzu ta kai ta kawo ko rufe idanuna ne sai na gan shi.
Ko me dalili?
Kawai ya yi min. Tunda muka fara shaƙuwa da ni da shi a cikin gidan nan, na ji kawai ina son shi. Amma ke ba za ki gane ba ne.
Da aurenki fa?
Shi yasa nake ce miki tsotsai ta kama zuciyata. Dole yanzu ina buƙatar tallafinki.
Yanzu to me kike so in miki?
Ina so ki min diverting ɗin shi, amma ban ce ba ki so shi da gaske.
Ka ji ta yadda na ribace ka. Amma Ahmad, wallahi ban yaudare ka ba. Domin zamana da kai, na fahimci dalilin da ya sa Hadiza ta kamu da son ka. Cikin ƙanƙanin lokaci, kai mutum ne mai daɗin zama, ga kirki ga kula. Idan har ka amince da soyayyata ta asali, gare ni tana nan. Kamar yadda na faɗa maka a baya, idan har ka yarda da ni a zuciyarka, zan yi maka shimfiɗa da lallausar mataushi, ka hau ka zauna daidai.
Wasila, wannan abin da kike yi ba komai ba ne illa cin amana da zagon ƙasa.
Amma wannan jin kalmar naki yana matuƙar bani mamaki. Me haɗin biri da kada? Ya fi mata aure ce, ina ruwanki da duk wanda zan so?
Amma ai baki so shi ba sai da na nemi taimakon ki. Daman wasu mata shi yasa ba su yarda da ƙawayensu ba. Ban tabbatar da haka ba sai akai.
Tarƙa shi. Yanzu ke har zaki iya jayayya da ni akan wani namiji? Ke fa matar aure ce.
To wai ke ina ruwanki da ni? Kabarin mu ɗaya ne? Ni dai abin da zan miki kashedi shine ki fita hanyar Ahmed, in kuma ba haka ba ranki sai yayi mummunan ɓaci. Kin ji na gaya miki.
Ni na ga abin nan naki da gaske kike yi. Amma abin da nake so in faɗa miki, ba zan taɓa rabuwa da Ahmad ba. Idan kin ga na rabu da Ahmad, sai dai in shi ya rabu da ni. Ke kuma duk abin da zaki je ki, ki je ki. Na san ta inda zan bullo miki, sai dai kowa ya rasa.
Me kike nufi?
Idan na rasa Ahmad, ke kuma zaki rasa mijinki. Ki rasa masoyanki? Kin ga kuwa ke kika yi asara, tunda ke kika rasa mijinki, kika rasa igiyan aurenki.
Wallahi kin bani mamaki. Ko kaɗan baki yi kama da matan banza ba. Baki yi kama da matan banza ba.
Akan me kake magana ne? Ni fa ban sani.
Kin sani sarai. Kin fi ni sani. Ta yaya kike tunanin cewa ni za ki haɗa kanki da ni ki ci amanar mijinki? Amini na. Tir da wannan shirin da kike ƙoƙarin ki.
Ba fa ni bace.
Shut up. Kin san me ya dawo da ni gidan nan? Na zo ne domin in nusantar da ke illar abin da kike ƙoƙarin ki. Ki sani babu ke bacin nasara idan har za ki ci amanar aure.
Ahmad, lokaci yayi da ba zan taɓa ɓoye maka komi ba. Domin na san ba zan ci gaba da raina maka da hankali ba. Ahmed, wannan lokaci ya wuce, dole ne za mu tsaya mai facing reality. Amma abin da nake so ka gane shine ba zan taɓa bari Bashir ya san cikin halin da muke ciki ba.
Don haka ka saki jikinka kawai, kar ka damu. Kada ka amince da wannan shedaniyar yarinya wadda ta ci amanar wani kuma take so ta dawo a kanka.
Allah ya tsare ni, ke ma Allah ya tsare ki. Ai ko ke ba matar aure bace, babu yadda za a yi haka siddan haɗa jikina da ke. Ballantana kina matar aure, matar amini na makusanci na. Allah ya tsare ni, ba zan iya aikata haka ba. Hadiza, ki guji ruɗin shaiɗan. Ki koma ga Ubangijinki, ki ji tsoron Allah. Bari in gaya miki, babu komai a cikin saɓon Allah sai tashin hankali da rashin sukuni. Me mijinki ya rage ki da shi da har kike ƙoƙarin ki wannan ɗanyen aiki?
Ahmad, ka san wani abu kuwa?
Ban sani ba kuma ba na so na sani.
Sai yanzu na haɗu da namijin da na ji zuciyata tana son shi da kuma burin mallaka. Ina mai kira a gare ka da ka janye duk wani tunani da ƙwanƙwanto da ke cikin zuciyarka. Ka bani haɗin kai da maraya zukatanmu da ni da kai.
Muraya zukatu. Muraya zukatu ni da ke? Ki tuna cewa raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam kuke yi ke da Bashir.
Duk auren da baya raya zukata ban ga amfaninsa ba. Kubra da ka gani akan hoto har ta birge ka, da me tafi ni? Kuma ina so ka sani advantage da nake da a wurinka daga kanta shine kai ka mallaki zuciyata, ita kuma bata mallaki komai a gare ka ba.
Wa iyazu billahi.
Ahmed, na san kana jin tsoron tashin balli ne. Bashir ba zai taɓa sanin komai abin da yake faruwa ba. Na maka wannan alƙawari kuma na baka tabbacin haka. Wasila kuwa barazanar iska kawai.
Dakata! Na ji, na gane, na fahimta, har na yarda da cewa ba lallai ne Bashir ya san halin da muke ciki ba, amma kin manta da sanin cewa Allah subhanahu wata'ala ba mu isa mu masa katanga ko kuma mu yi rumfa da zai sa ba zai san halin da muke ciki ba. Mahaliccinmu sarki Allah yana ji yana gani. Don haka ki janye wannan maganar idan har kina so ki tsira daga azaba.
Ahmed, ka makara. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Idan kuma ka ƙi, zan tona maka asiri na nuna wa duniya kowa ka neme ni.
Za ki iya tona min asiri, za ki iya, babu musu, amma sai ki tanadi hujjar da za ki dogaro da ita kafin ki bayyana wa duniya.
Ina da hujjoji masu tarin yawa. Ina da saƙonni masu tarin yawa a wayana inda ka nemi na fito mu haɗu a waje. Wannan kaɗai ya ishe ni dalilai ƙarara da zai sa a yarda da ni ko da Wasila ta yi shirin yin bankaɗa, saboda haka kai ne a ruwa.
Ahmad, idanun Hadiza ya riga ya gama rufewa. Za ta iya aikata komai wallahi saboda sanka. Ni kuma ba zan taɓa bari a cutar da kai ba. Na gwammace in rasa muradin zuciyata baki ɗaya. Ko da hakan zai janyo silar ciwon zuciyata.
Wasila, me kike nufi?
Ina nufin rabuwa da nisantar junanmu. Ahmad, domin tsira da mutunci.
Ba za a yi haka ba. Wannan jarabawa ce daga Ubangiji. Ni na tabbata zai kare mu tare da wanke mu daga cikin duk wannan abubuwan da muke ciki.
Ban taɓa tsammanin zan gamu da wannan muguwar jarrabawar ba. Haka Hadiza take. A haƙiƙanin sanin da ne mata, na kasa gane ta yadda ta tsinci kanta a cikin wannan hali.
Sheɗan ne. Shi yasa ake so bawa ya zamanto yana neman tsari da shi safe da yamma.
Allah ka shirya da mu baki ɗaya.
Wai lafiyar kwana biyu ana ganin Ahmad da Sani suna zuwa kallo.
Ok, haka ne fa. Gaskiya ko ni na lura da haka.
Ni gaskiya na riga na san da haka. Amma abin da ya sa ban damu ba saboda na riga na san halin Ahmad ne yin haka. Wani lokaci yana tare da mutane yana mu'amala da su haka kawai sai ga ya janye ya daina shiga cikin mutane. Saboda haka ni dan yayi haka ma ban fiye damuwa ba gaskiya.
Kai dai amma gaskiya ba za a rasa wani abun ba.
Kasan lamarin ne sai a hankali.
Amma ni ba wannan ba ne ya fi damuna. Ni Sani ne ya fi damuna. Saboda kwata-kwata shi haka ba halinsa ba ne. Duk da dai mutum ne mai yawan karambani. Da shige-shige watakila ko ya ɗan shiga wasu 'yan abubuwan sani haka.
Amma ku kuma ana magana ta gaske ko kun tsaya kuna mai da abu wasa, ai bai kamata ba. Mutane suna zuwa gidan nan kallo, sun ɗauke kafa lokaci guda, ai dole a duba abu. Sai wani abu ne rashin daɗi kuma ya faru.
To me kuwa zai faru?
Allah ya kyauta.
Hello? Wai ban gaya miki kake ƙara kiran wannan waya ba ne? Wai ki me yasa ba kya ji ne? Wai ki wace irin shedaniyar mace ce wadda ba ta jin nasiha? Wasila. Very sorry, wallahi na zaci Hadiza ce.
Har yanzu tana kiran ka ko?
Wallahi, dan yanzu nan ma ta yi min text.
To Allah ya shirye ta. Ka daina damun kanka da tunani. Bari in ƙyale ka kai barci ko?
To good night.
Wasila, ni nake miki magana kina min irin wannan rashin mutunci, ba za ki saurare ni ba?
To ai ina sauraron ka. Duk irin rashin mutuncin da kai min, ka manta, ka watsar da ni. Sai yanzu daga bisani zaka zo ka ce min ga zance ga magana, to ni ina ganin Allah ya min sakaya mafi alkhairi a kanka.
Ok, yanzu kina ganin kenan za ki iya rabuwa da ni, kin manta da irin rayuwar da muka yi ni da ke a baya, har za ki je ki saurari wani wanda ya zo ɗazu-ɗazun nan ko?
To ai kai ya kamata ka ba ma kanka amsar hakan da har hakan ta faru. Ba komai ba ne illa gajen haƙurinka da rashin fahimta har wani daga baya ya zo ya cimma burin zuciyarsa.
Hello? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaje da kake wani doka sallama sai ka ce wani mutumin kirki.
Bashir, wallahi tallahi tsautsayi ne da sharrin shaiɗan.
Me kake nufi? Shirin shedan ne zai sa ka aikata abin zaka yanke zumunci?
Ka bari in zo gida, idan na zo gida na maka bayani za ka fahimci abin da nake nufi.
Ai bana gida, ina office ne.
To shikenan, ga nan zuwa ofis ɗin.
To shi kenan sai ka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir, wallahi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Allah. Wallahi tallahi ban yi komai da Hadiza ba. Hadiza mutuniyar kirki ce. Ni ne mara mutunci wanda bai san darajar kansa ba. Wallahi tallahi ni kaina tsautsayi ne ya gifta. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Ka duba irin dangantaka da take tsakanina da kai. Kuma wallahi yanzu idan iyayena suka ji wannan abin da iyalina ban san yadda zan yi ba. Dan Allah ka taimaka min. Ka taimaka min dan Allah.
Ashe dama lokacin da bana nan tarayya kika riƙe da abokaina ban sani ba. Ashe zamani yayi lalacewa da aboki zai ci amanar aboki? Kin cuce mu. Hadiza, kin cuce mu. Kin bata zumuncin da ke tsakaninmu, kin bata dangantaka da ke tsakaninmu da abokaina wallahi.
Bashir, tabbas na hayince ka. Kaka ga laifin Ahmad, laifina ne.
Ahmad kuma?
Na gaji da wannan tashin hankali da fargaba. Duk abin da ya faru tsakanina da Ahmad ba laifin shi ba ne, laifina ne. Ahmad kullum yana ƙoƙarin kare martabar amintanku.
Ba ni wayarki. Ba ni wayarki nace.
Hadiza, na gaya miki ki daina kiran wayata. Ki daina kiran wayata. Ko baki ga text ɗin da na yi miki ba ne? Kin ga ki sani, ni fa da kike gani ba zan taɓa iya cin amanar Bashir ba, ba zan iya ba. Kuma duk wani barazana da kike shirin yi wallahi sai dai ki. Ni da in ci amanar Bashir wallahi gara a tsire ni a kasuwa. Ba zan iya ba.
Ahmad.
Eh?
Ba Hadiza bace ni ne. Kana ina? Ka gaggawa samu na gida yanzu.
Eh?
Malam Ahmed, ya aka yi?
Lafiya kalau malam.
Har sai an je da ni kuma?
Eh to abin ne yanzu ne yake da zafinsa. Kuma yana da buƙatar masana irin ku ku shigo zancen saboda a samu a gyara ɓarnar da ake shiryawa.
To wata matsala ce gagaruma ta faru ko kuma matsala ce akan abin da ya shafi sha'anin aure ko kuma wata matsala ce daban?
Eh, matsala ce tsakanin mata da miji.
Tun da haka ne ya zama wajibi a je, saboda ba a yi sakaci ba wata ɓarna ta je ta faru.
Na gode.
Sai a bar abin da ake musamman ko?
To ma bari na maka wannan.
Eh to. Ke Hadiza, ya aka yi wannan ɗanyen aiki?
Wallahi sharrin shaiɗan ne, ba halina ba ne, kuma mijina ne ya janyo min.
Ke? Lallai kin tabbata mara mutunci. Ban gama ma hucewa akan abin da kika aikata min ba, yanzu kuma kina danganta da wata barna? Dan baki da hankali? Eh?
Kyale ta Bashir ta yi magana ta. Dukkanin mu nan aƙilai ne. Za mu alaƙanta ko za mu fassara maganarta da shari'a ko da hankali cikin inda ta faɗe ta.
Wato malam, lallai ne sai ta yi maka bayani. Idan kuma ba ta yi maka bayani ba, to ina tabbatar maka da cewa za ta yi wajen dama a relegation zone take wallahi. Tuni zan yi gaba da ita.
Hadiza, muna sauraron ki.
Hakika na kamu da son Ahmed tun a lokacin da suka maida gidan nan tamkar gidan iyayensu ko kuma matayen aurensu. Tun ina janye jikina da yin mu'amala da abokanansa, amma mijina ya tilasta min akan dole sai na saki jikina da su, in maida su tamkar muharramaina. Ni kuma don gudun kar na ɓata masa rai, shi ya sa na saki jikina da Ahmad, har na ji ina son sa a raina. Amma wallahi ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi bayan magana ta ɓatar baki. Duk ƙoƙarin da na yi, sai na ga Allah ya kare ni kuma ya kare shi, saboda duk cikinmu babu wanda halin shi haka aikata haka.
Shi kuma Sani fa?
Abin da ya faru tsakanina da Sani shi zai tabbatar maka da cewa ba halina ba ne ba. Sani ya neme ni amma na ƙiya. Kuma kai da bakinka ka ce Sani ya faɗa maka haka.
Gaskiya kin bani haushi wallahi. Ana zaman zaman lafiya ko sai ki je ki ɗauko wani hijabi ki saka. Na gaya miki cewa idan abokaina suka zo, ya kamata ki riƙa yin shiga irin ta zamani. Saboda san cewa matata wayayya ce.
Yanzu me abin rashin wayewa a nan? Kanka ka auro wani ko kuma abokananka?
Kaina na aurowa. Amma kuma abin da ke so ki gane shi ne, mun riga mun zauna ni da ke mun yi wannan magana. Saboda ba na so su riƙa kallon ki a matsayin bagidajiya da ki waye ba ki san me duniya take ciki ba.
Ina ga wannan abin shine dai abin da addini ya koyar mana da shi, sa hijabi cikin mutane.
Ban yi miki musu ba. Amma kuma ai cikin gida nake. Muna zaune da ni ke cikin gida. Ai ba sai kin sa wani hijabi ba. In fita zaki sai ki saka. Amma tun da ga miki kin iji abin da ke so ki sai ki kawai.
Haka na saki jikina da abokanansa ɗaya bayan ɗaya, amma na fi shaƙuwa da Ahmad. Ka dubi girman Allah, an yi haka ko ba a yi ba?
Bashir, gaskiya ne aikata.
Gaskiya ne an yi haka.
In haka ne a gaskiya kowa yana da laifi. Malama Khadija, ke mata aure ce. Ba duk mace ce take da daraja irin taki ba. Amma kin yi fatali da taki darajar. Kin cuci kanki. Kin saba wa ubangijinki. Ba zai zama hujja ba. Saboda mijinki ya aikata kuskure. Ke kuma kika aikata abin da bai kamata ba. Ashe Malam Bashir, duk wannan matsala ba ta matarka ba ce, matsalar ka ce.
Matsala ta kuma malam?
Matsalar ka ce idan za a yi adalci a cikin magana. Bai kamata ba a ce ka ɗauko abokanka ka kawo su cikin gidanka, su zauna a cikin gidanka su ci abinci, sannan su zauna su yi kallon da bai yi daidai da shari'a addinin musulunci ba, sannan kuma su yi mu'amala da matarka. Bashir, wannan abin da kuka aikata ya saba shari'a addinin musulunci, amma ko da yake ku a irin tunanin ɗauka kuke yin hakan wai wayewa ce. Alƙur'ani ya yi magana inda Allah subhanahu wa ta'ala yake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama jan kunne akan duk lokacin da suka yi abin da za su yi a cikin gidansa su fita. In suna buƙatar wani abu a wajen matansa to su tambaya ta bayan hijabi. Amma sai gashi Bashir, kai ka yarda da kanka, ka amincewa abokanka. Yi wa wani iyaka da musulunci ya yi, bai yi wani iyaka don kyamar wani ba ko don kare ko don ƙin martabarsa. A'a, wannan kuskure ya faru Bashir, kai ka farar da shi kuma sannan matarka ta afka cikinsa.
Wallahi malam, ban yi zaton wani zai iya cin amana ta ba ne.
Ai na gaya maka ba maganar haka ba ne. Sharrin shaiɗan da zuciya ne yake sarrafa mu a duk lokacin da muka tsinci kanmu a cikin wata shuba. Musamman idan ya san cewa abin da yake umartar mu da shi akwai halaka. Tabbas kaɗaitakar matarka da wani ko kuma kusancinta da wani wanda ba muharraminta ba haramun ne Allah ya haramta. Dan duk inda aka ce mace da namiji sun kaɗaita, to haƙiƙa sai kururuwa shaɗan ta yi tasiri a wajen. Don haka duk lokacin da maza da mata suka taru, inda suka taru sai an fi samun shaiɗanci a wajen. Don haka gidan aure bai dace ya zama wani waje ne na sansanin abokan miji ba. Don haka Allah ya yi mana umarni da mu guje shi. To yanzu sai mu gode wa Allah, saboda wani abu na fasadi bai faru a tsakaninsu ba. Kuma ina roƙonka da ka yafe wa matarka, kuma sannan ka yafe wa abokinka.
Ahmad, dama baka yi min laifi ba. Sai ma dai in maka godiya saboda riƙe amana da kai. Allah ya bar zumunci.
Bashir, ba sai ka gode min ba, saboda abin da na aikata ni na ɗauke shi kamar wani nauyi ne da Allah ya ɗora min kuma na sauke shi, alhamdulillah. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, yana da kyau ka yafe mata, saboda inda wata ce da tabbas wani abu ya shiga tsakaninta da Sani, saboda haka yi haƙuri.
Hadiza, ki haƙuri. Ba laifinki ba ne. Laifina ne da na yi amfani da matsayina na mijinki. Na ɗora ki akan wata hanya wadda ta saɓa wa Ubangiji.
Bai dace ka ban haƙuri ba, ni ya kamata na baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri.
To alhamdulillah. Abin da nake umarta ku da shi, ku ɗaure sirrinku, kada wani ya ƙara ji, domin kariya da martaba da kuma haƙƙi irin zuri'a. Ubangiji Allah ya kyauta. Allah ya kiyaye ni koma zan.
Rayuwar
To sai murmushi nake yi, farin ciki na yau gani da wacce na fi ƙauna.
Rayuwar masoya daɗi in dai da so da ƙauna. Da alfajir ya keto sai murmushi nake yi. Farin ciki na yau gani da wanda na fi ƙauna.
Farin ciki na shine ki mallaka mini kanki, idan Hassan suna na ne Husaina za na kira ki, auren ki kuma burina ne a ce na ganki a ɗaki, zan ta kai ta fita yawo gunki za na zauna.
Ni tambara zan doka gaban ka mai imani, dan alƙawar na ɗauka da kai nake zamani. Ni tuntuɓe zan faɗi taho ka zo kama ni, ka fi mun komai kai ne farin ciki na.
Da can kula ta kula to ake cire kokonto, na armashin soyayya yakan sakan sambato, nisan dare ke sawa mai nazari ya kintato, garkuwar jiki na ke ce mai gyara lamurana.
Rayuwar masoya daɗi in dai da so da ƙauna. Da alfajir ya keto sai murmushi nake yi. Farin ciki na yau gani da wanda na fi ƙauna.
Rayuwar masoya daɗi inda da so da ƙauna. Da alfijir ya keto sai murmushi nake yi, farin ciki na yau gani da wacce na fi ƙauna.
Da kai nake ɗan yaro, da kai nake fari mai tsari. Bato nake in ka ji batun ka zo gare ni da sauri. Tana da ni in ba ma tare da na samu sururi. Kaɗe bakewa na zamo matar ka kai mijina.
Da alfijir ya keto lokacin gari zai waye, kin adana mini sirri babu mai gani ko maye, kin so ni babu mai ya baki min tawaye, ni da ke mun bai ko mun saba da juna.
Idan akwai soyayya ba zan yi ma laifi ba, komai kace na yi zanayi ba zan yi kokwanto ba. Wannan kaɗai mai hijabi ba zai ga fuskata ba, dan kai kaɗai Allah yayyo ni ya mijina.